Da fatan ka yi min zane na.
Ina na goge hotonki? Ba a waya kika tura min ba? To tun a ranar ma ni na goge shi.
Ka goge?
To me zan yi da shi?
Shi kaɗai ne da ni fa, akan me zaka goge min hotona?
Zan tsaya ina kallon ki ne?
Aikin banza, aikin wofi. A haka zaka ƙare, ba za ka taɓa ci gaba ba.
Amma na yi miki uzuri da yiwuwar ke 'yar mahaukata ce.
Ha, kai me haka?
To idan ka ƙara kiran wannan namba sai na ci maka mutunci, banza shashasha ba gidaje.
Matan nan bar kanta ta ba da namba ta ce in ka zo ka kira ta.
Ni ma ta kirawo ni, amma ni ma ta rama abin da kai wa mahaifiyarta.
Amma baba, wannan yare sai na ci mata mutunci.
Kai? To wallahi ba zan ƙyale shi ba, mama ba ni wayar.
To me zaki masa?
Igiyar So labari ne na soyayya, labari ne na ban al'ajabi, labari ne na ban dariya, wani lokacin ma har da ban haushi. Igiyar So.
Ko da wannan yare ta ƙara kiranka, da Allah ka daga.
Wallahi sai na daga.
To ba iyaye na ka zaga ba, naka ka zaga. Kuma wallahi idan ka ƙara kiran wannan layi sai na ci maka mutunci, hukuma ce za ta raba ni da kai. Banza kawai, jaki.
To Allah sa dai mama ta aure bace.
To sai me? Me zai faru?
Hakan yana nuna kin ƙara kiransa kenan ko?
A'a, ba nan masa bace.
Saboda haka yanzu ka ƙara kiranta.
Wallahi baba, yarinyar nan za ta raina ni.
To umarnin kanka zaka bi ko umarni na zaka bi?
Igiyar So labari ne na masoya guda biyu tsakanin mace da namiji, inda allura take ƙoƙarin tono garma, to sai dai ba a san inda gizo ke tsakar ba, ta ina ta fara, ta ina za a ƙare. Igiyar So, Igiyar So.
To amma me yasa baka neme ni da wannan matsalar ba? Ai ka san ina tare da masu faɗa aji a ƙasar nan.
Ai kowa zai iya faɗin haka, saboda abu ne wanda yake a bayyane.
Kuma zan tabbatarwa da mutane maganar da nake faɗa gaskiya ce.
Igiyar So a wannan tasha tamu ta Arhouse Film Production a YouTube channel ɗinmu za mu riƙa kawo muku wannan shiri misalin ƙarfe 8 na dare duk ranar Litinin. Igiyar So, mashirin shirin da kuma ba da umarni shine Nura Mustapha Waye, darakta daraktoci.
Mata ce ko ‘yata, nisan ban gane ba. Mata ce ko ‘yata, nisan ban gane ba. Wai shin mata ta ce ko kuma ta ce? Dole sai na tantance domin ban gane ba. Mata ce ko ‘yata, nisan ban gane ba.
Mujahid! Mujahid! Kana yana Mujahid! Abin da nake so da kai, ka je ka samu wannan bakar kunama ta tattara kayanta ka kai ta gidan ubanta ka ajiye ta ka damun da motata. Shiga maza. Ke Hajiya Sa'adatu, ni Alhaji Idris na sake ki saki uku, ɗaya, biyu, uku. Abu biyu kawai na rage miki, ki saurare ni kici. Shine na baki dama ki taɓa dukiyar auren da na baki, sannan na yarje miki ki taɓa duk wani dukiyar da ka samu a tattare da ni. Amma duk motoci na ban amince ki taɓa min ɗaya daga cikin su ba. Da gidan da kike takama wai na baki, na anshe kaya.
Sai dai ka yi mantuwa. Domin ka manta ka bani lasisin da zan je in yi aure in haihu in ji daɗin rayuwata. In rabu da kai da baka da kwan halitta. Kuma da kake magana ka ƙwace dukiyarka, ina ganin da ka bar min zai fi sauƙi.
Domin in ka karɓa ma baka da magaji, sai dai baitul mali su ci dukiya.
Maryam, ban taɓa ɗaukan talauci a matsayin matsalata ba. Ban kuma taɓa ɗaukan cewa kuɗi shine muradin talauci na ba. Hujjata akan haka shine burina a rayuwata in mallaki dukkanin abin da nake so a iya doguwa ko kuma gajeriyar rayuwar da zan yi a duniya. Ma'ana ke kenan. Idan na mallake ki a rayuwata, shikenan. Ko da zan kasance iya kuɗin da ke jikina na hawa a caɓa ne kawai.
Kada ka ce haka, Mu'azzam. Ban taɓa danganta son ka da kuɗi ba. Ina son ka ne tsakanin da Allah har zuciyata. Kuma zan kasance tare da kai har abada.
Idan na samu zuciyarki, ke fa na same ki?
Kamar yadda bani da iko a cikin zuciyata a lokacin da na kamu da son ka, haka kuma bani da iko da gangar jikina da iyayena suka yi cinikinsa, wanda ni ban sani ba.
Idan dai har nan da kimanin wata 6 shine lokacin da iyayenki suka shirya auren da ke ba, to ina ganin ina damar mai da hannu agogo baya. Ba zan aure ki da kuɗin jini ko sata ko kuma damfara ba. Amma dai zan aure ki da kuɗin wanda ake so a baki shi, shi kuma yake fito da kuɗin da zai aure ki. Amma na san zaki kiwata na aƙalla kimanin wata 4. Dan zan fita nema kuma ba zan damu ba sai na samu abin da zan aure ki.
Me kake kallo na?
Wato har yanzu na kasa gargata cewa yau kin zama mallaki. Ta wani ɓangaren kuma na kasa gano wautar mutumin da zai mallaki mace mai ni'ima, mai rahama, mai sa irin ki kuma ya sake ta.
Bai san so ba ne, kuma bai san macen da take ɗauke da ingantattun abubuwa irin wannan ba. Amma mu aje wannan a gefe. Ni da abin da nake so a yau shine mu tabbatarwa da kanmu cewa mu ma'aurata ne, mu kuma more amarci. Kuma na yi maka alƙawari zan sa ka hango aljanna guda 7 a dalilin aure na.
Za a yi duk yadda yake so amaryata. Kuma ina fata Allah ya taimake mu riƙe junanmu da amana.
Kai, gaskiya mutum na ka zo duniya da sa'a. Ka auri sa'a, ta zo maka da sa'a, za ka tafi da sa'ar ka barta. To yanzu da ka ce ni zan kai mata takardar sakin nan, nawa za ka bani? Ka san dai aiki ne mai matuƙar haɗari, saboda duk macen da ta ji an ce an sake ta, to za ta iya yin komai a daidai wannan lokacin. Balantana sa'a da take son ka tamkar kai kaɗai ne namijin zuma.
Ai kai azarbabinka yayi yawa. Ai na gaya maka na ce 50,000 zan baka. Idan kuma bai maka ba, ga mutane na a titi ga su mafiya nan su waye sai in ba su 10,000 sai su je su kai mata.
Ta ma yi man, ta ma yi man. Menene laifin faɗa ba naka ba ka samu mari?
Ato.
Sai dai fa da sharaɗi, yayin zaka ban kuɗin nan, Saboda yadda na ji ka ce za ka gudu ba za ka dawo ba sai ta bar gidan nan. To fa zan jira ka fa. Saboda ka san baka da matsala da ni. Duk lokacin da ka sanya ni aiki ina ma yadda kake so.
Gaskiya ba a banza aka sa maka Nura Tuko ba. Ba don ban son zama da ke ba, sai don cewa zaman ba zai yiwu ba. Ba zan iya gaya miki dalilin rabuwar mu ba, sai don rabuwar ba za ta kankar ba. Wannan ne ya sanya nake so in gaya miki cewa ni mijinki Ibrahim Mu'azzam na sake ki ke matata Sa'adatu Abdullahi saki uku, babu kome babu gyara. Ki yafe min. Allah ya baki abokin zama nagari. Wassalam.
Ce Mu'azzam ya bar gari kuma ba zai dawo ba sai ya bar masa gidan shi.
Ƙwarai kuwa Hajjaju. Sai yanzu zancen da ake yi ma ya shiga kan wani.
Amma bai wahal da kanshi ba. Domin yanzu zan shirya zan bar masa gidan shi. Sai dai zan so ganin shi don in ji dalilin da ya sa ya yi min haka. Dai na san cewa yau da safe mun rabu lafiya da shi. Har ya gaya min cewa in ya fita zai turo min da saƙon albishir ɗin da zan yi mamaki. Tabbas ya turo min da albishir ɗin da ya sa ni mamaki.
Wannan shine albishir ɗin. Karɓa zaki sai ki haɗa da haƙuri.
Gaskiya zan so sanin dalilin da ya sa aka yi min wannan wulaƙancin, ko da kuwa da kuɗi.
Ko da kuwa da kuɗi ne zaki nemi sanin haka?
Tabbas.
Kamar nawa kenan?
Zan iya ba wa wanda zai bani labarin me ke faruwa naira 10,000.
Haba, 10,000 fa kika ce Hajiya. Da dai zaki ɗan ƙara, to da sai a nema miki dalilin, duk da ba wani abu ba ne mai wahala a gare ni.
Zan iya ba da naira 20,000, amma babu ragi babu daɗi.
Sun cika Hajjaji.
Yanzu auren kishin wuta kike so ta yi?
Da zan samu sa'a, sa'a ta yi auren kishin wuta ta hito, da zan matsa ma malam sai ya sake aurenta ya maido ta, in ba zan sake nisa da su ba, bare ya mata sakin wawa. Amma matsalar yadda ta ƙi jini na, ba za ta taɓa yadda ta anshi shawarar auren kishin wuta daga wurina ba. Kuma shi ɗan malam yanzu in zan gaya mashi, maimakon a nemo ƙiba to sai a nemo nama.
To, in dai za ki yi abin da ya dace, akwai yanda za a yi komi ya tabbata yanda kike so.
Gaya min in dai da kwai su, gaya min ni zan kashe ko nawa ne zan kashe domin in samu wannan biyan buƙatar don kin san akwai su.
Za mu samu namiji wanda za mu sanya shi ya aure ta kuma ya sake ta. Amma fa duk dukiyar da za a ɓadda mu za mu kashe ta.
Amma ko kina ganin akwai ɗa namijin da zai auri sa'a kyakkyawa kamar ta kuma ya sake ta?
Akwai shi, ko yanzu kika ce a kawo shi za a iya kawo shi. Saurayi ne wanda bai ɗauki so ya ɗora ma wata ba, face wadda yake so. Shi dai burin shi kawai a bashi kuɗi ya je ya auro wadda yake so, kuma zai iya yin komi dalilin haka.
Zan ba shi gida, zan ba shi mota, zan ba shi kuɗin da za su ishe shi ya auri wanda yake so. Har sharaɗi sai in ya auri masa.
An gama. Zai yi kuma za a yi masa. Amma kar ka zaton cewa wa'annan kuɗin da aka baka za su tafi a banza Mu'azzam. Sati 3 kawai za ka yi da Sa'adatu ka sake ta. Ka yarda da haka?
Na amince.
To a ci amarci lafiya.
Duk abin da na gaya maki shine gaskiyar abin da ya faru. Amma.
Ba kar ki damu kanki, shi ya rasa. Ni inda za a ce man gaki ga gida, wallahi ko ba mota lafiya da hajiya. Amma hajiya, inda za ki duba lamarin nan ki karɓi ta ina, wallahi ba zan taɓa sa maki ciwon kai ba.
Wai kana da labarin auren Sa'adatu ya mutu kuwa?
Eh, Hajiya, na samu labarin an ce auren ta ya mutu. Ita ma ai ganganci ta yi, a ce ta rasa wanda za ta aura sai saurayi yaro kamar wannan.
Da na ji an ce saurayi ne na ce anya a zanna lafiya. Mai manyan shekaru ma ya ƙare da Sa'adatu. Ko da yake kai ai baka da matsala da ita, matsalar dai da mata bace.
Gaskiya ne Hajiya, duk wani biyayya Sa'adatu tana yi, kuma duk abin da miji yake nema a gun matarsa Sa'adatu tana yi. Babban abin da yake damuna da ita shine a ce ba za ta yi abin da nake so ba, ta kyautata wa mahaifiyata.
In dai kana son matarka, ka je ka dawo da ita. In dai ta gani baka da wata matsala.
Hajiya, rabu da ita. Ni ma na kusa yin auren, kawai so nake na ɗan huta na huce sai abin nan, amma kuma.
Amma me? Za ka je ka ɗauko min motar ta ba mu san halinta ba. Ba kuma Sa'adatu ba da muka san halinta. Ita wacce ka san irin halayyarta. Eh, umarni da nake baka ba shawara, ka je ka maido matarka.
Hajiya, wallahi.
Umarni ne nake baka ba shawara nake nema ba. Ka je ka maido matarka.
Na lura da cewa ki baki misin ɗina ba kwata-kwata.
Dan Allah dan Annabi ka faɗi me yake tafe da kai, bana son a zo a ma wulaƙanci, dan Allah dan Annabi.
Shiru da bakinki, an zo wurin. Abin da nake buƙata in ji kin furta kenan. Sa rana. Abin da nake so yanzu da ke sha kurumin ki kwantar da hankalinki. Komai ya zo ƙarshe. Ki je ki zauna a gida cikin kwanciyar hankali. Ki lissafa min duk abin da aka kashe akan auren ki tun daga baiko har zuwa sa rana. Ni kuma na yi alƙawarin zan biya wannan kuɗin har ma zan ninka. Dan maganar babu a tattare da ni yanzu ta kau.
A'a, tsaya Mu'azzam. Ina fatan dai ba ka je ka aikata wani abu na rashin gaskiya ba.
Ko kaɗan. Kin ga wannan mota?
Eh, na ganta. Mota ka ce?
Mota ta ce. Kuma akwai gidana nan dan ƙarere yana nan yana jiran ki. Irin wanda kike mafarkin ki shiga irinsa.
Kai, amma fa Allah na gode maka.
Yanzu abin da nake so da ke shine, na baki daga yanzu zuwa dare ki je ki lissafa abin da na gaya miki. Ni kuma za ki ga aiki da cikawa. Kina gamawa ki kira ni a waya. Ki je gida kar a zo a miki faɗa.
To shikenan.
To dama Alhaji, in ba domin rashin sana'a ba, ai ka san ba abin da zai hana Mu'azzam ya auri Maryam ko? Kuma yanzu tun da ya zo da 'yan kuɗin shi, Alhaji, me zai hana a ɗaura masa auren?
Haba, ba ta sabuwa. Saboda wasu 'yan canji in zo in karya alƙawali. Wai shin Mu'azzam wace sana'a yake da zai samu wannan kuɗin cikin wata 3? In baccin abinku na mata da ba ku kallon gaba sai baya?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Amma wai wata mata ce ta zo tana waje tana son yin magana da ke, sunanta Sa'adatu.
Na'am. Sa'adatu.
Ni haka ta ce mu dan yawo ta.
Ce da ita ta shigo.
Na san yanzu kuna kan shirye-shiryen bikin 'yarku da saurayinta Mu'azzam. Sai dai kuma ga ku mutanen kirki masu karamci. Za ku so a ce kun san da wace irin dukiya za a auri 'yarku. Ma'ana, halattacciyar dukiya ce? Kuna so ku binciki wannan. To na hutashe ku don zan yi muku bayani.
Ina so in gaya ma na rage kwanakin auren Maryam, za a yi nan da sati. Ba don komai ba, don in fahimtar da kai haramcin aurenta da kai. Kuma alhamdulillah ta amince.
Ka sani labarin duk abin da ka je ka yi ta same ni. Ka je ka yi auren kishin wuta don ka samu kuɗin da za ka aure 'yata. A'udhu billahi. Zan shiga ciki yanzu, Maryam za ta fito, ita za ta yi maka bayanin komai.
Maryam.
Dakata Mu'azzam. Da kuɗin auren kisan wuta da shi zaka biya sadaki na? Kuɗin da aka bakanta ran 'yar uwata mace? Kuɗin da ya girgiza al'arshin Ubangiji? Haba Mu'azzam, wallahi tallahi ka bani mamaki. Kuma bari ka ji in gaya maka. Tsayi wannan da na yi da kai yau a nan ba zan sake yin shi ba har abada. Kuma ina fatan wanda na yi a baya Allah ya yafe mu. Saboda haka sai an jima.
Hajiya Sa'adatu, kamar da kika buƙata an gama komai. Hatta kayan ɗaki duk an canja su. Babu abin da ba a sa ba. In Allah ya kai mu gobe za a mai da auren mu a masallaci, kuma an biya sadaki ₦50,000 kamar yadda kika yanka.
Yanzu kana ganin in zan iya jurewa za a iya rage girman cikin nan har zuwa lokacin da ya dace?
Za mu riƙe shi har zuwa wata 11. Akwai magani da za mu baki, amma ba ma faɗin sunan maganin saboda mun san halin ku mata. Akwai magani da abinci da za mu baki wanda zai tsayar da cikin har zuwa lokacin da kike tunanin kin same shi. To amma kin san abin yana buƙatar kuɗi.
Ka san zan baka. Kawai abin da nake buƙata shine ka fita ka gaya wa Alhaji ka yi masa albishir da ina da ciki wata ɗaya. Zuwa lokacin da cikin zai isa haihuwa wata 9. Ka gani abin zai yi daidai.
Amma wace dabara kika yi musu har kika yi aure da ciki suna bayan suna tunanin kina idda?
Alhaji ya san ina al'ada sau biyu a wata. Don haka zai yi tunanin a tsawon wata 2 a lokacin na riga na yi idda.
Mu kuma maza wawaye ne. Well, ke kika jawo, ki bani kaso na yanzu in fita in miki albishir ɗin kina da ciki.
Sauka a hankali, sauka a hankali. Haba, sai ku zama a hankali. Eh, so jikinki bai kwari ba. Hajjaju,
Har kun dawo daga asibitin?
mun dawo.
Me yake damunta?
Hajiya, Allah ya saka miki da alheri. Wato Hausa sun yi gaskiya, sun ce abin da babba ya hango, yaro ko ya hau dala ba zai hango ba. Mun dawo sun ce tana da juna biyu.
Ciki. Alhamdulillah. Allah mun gode maka. Allah mun gode. Allah ashe da rabon zanga jika na. Allah na gode maka. Allah na gode. Allah na gode. Alhamdulillah.
Zan je in kwanta jiri nake yi.
A eh, bara rakata.
Haɗa da lemu, haɗa, haɗa da jus ɗin.
Wallahi, kin san ta gaji da kafa tana bacci da iyali.
Haɗa.
Nake gani kamar Mu'azzam. Mu'azzam. Wata sabon gani. Ganin ka ne na ce bari in tsaya mu gaisa. Na tsaya ne in yi maka godiya. Duk da dai ba haka ka tsara ba. Amma dole in gode maka saboda ka yi sakin da ya bani dama kasancewa ta tare da masoyina. Kaga kai kuma ka yi bawan ba ƙani. Babu ni babu Maryam.
Sa'adatu, kada ki zaki ki miƙe kafa, ki fara celebration ki ɗauka cewa game ɗin ya ƙare. To bai ƙare ba. Dan har ana game da Mu'azzam, to winner nake kasancewa ba loser ba.
Tun yaushe aka samu wanda ya zama champion? Bayan har ya riga ya lashe kofin gasar. Tunda ina da labarin yanzu an ce Maryam har ta fara amai. Alamun an samu ƙaruwa kenan. To, bari in yi ƙoƙari in je dan na san yanzu mai gidana yana nan yana jira na. Sai dai hannunka kaɗan zan rufe saboda busy.
Sorry.
Me mai? Za ka yi min full tank.
Abokina, da za ka ɗauki shawara na, ka ɗauki kuɗi ka sanya su inda za ka ci riba, ka yi aure, ka haifa iyali. Amma kana nan kana ta yawo lungu lungu sai ka ce wani tsuntsu. Babu sa'a babu Maryam.
Gaskiyarka, na sani cewa ina cikin halin baƙin ciki na rashin Maryam. Amma ina so ka sani cewa na ɗan ƙanƙanin lokaci zan zo in murmure. Abu guda ɗaya da ba zan taɓa yafewa ba shine ina nan na shirya sai na ɗauki fansa mai zafi a kansa akan abin da ta yi na ɓata min rayuwa ta.
Amma baka ganin 50-50 kuka yi tun da kai ka fara ɓata mata?
Ɓata mata? Ai ni halacci ne mata. Taimakon ta ne na maida ta gidan mijinta inda take jin daɗi yanzu. Ni kuma ba ga taskun da ta jefa ni ba.
Mu'azzam, ka fara kawo wannan hujjojin naka na zalunci tun da kai kaɗai ne ka fara ɓata mata. Kawai tun da abun haka ne, bar magana.
Wannan ba ya jawo mu inda mutum ba asibiti. Eh? Bara mu juya mutum asibiti. Sannu, sannu. Daure, daure, daure. Sannu, sannu asibiti. Ya zo, ya zo.
Congratulations, Alhaji. Allah ya sauke ta lafiya ba tare da mun tiyata ba. Saboda haka Allah ya sha ɗaukaka.
Alhamdulillah, gode.
Masha Allah.
Zan iya zuwa ganin ta likita?
Yes, of course.
Alhamdulillah, na gode.
Ramuwar gayya ai ta fita gayya zafi Sana'a. Ke ma sai ki ji yadda na ji. Sai na fito da ke daga cikin katin gidan nan har ma da goyo. Gaskiya na ji ina son 'yata, amma baki cika min alkawari ba. Kin yi min alkawarin cewa sunan mahaifiyata za a sanya mata Zainab, amma sai na ji kin bari an sanya sunan uwar Alhaji, wato Aisha. Gaskiya na ji haƙuri na ya ƙare, har ina jin kuɗin da kika biya ni na siyan wannan cikin da na yi miki bai ishe ni ba. Sai kin ƙara min wani nan da gobe ƙarfe 12. In baki haka ba, to zan zo na karɓi 'yata. Kada ki ji tsoron abin da za ki ƙara min. Babu yawa, 15,000 ne kacal daga ainihin baban Aisha, wato saurayinki na kwangila, Isa Musa. Haza wasalam. Sweetina.
Hajiya! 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 Kin ga abin da kika ja mun ko? Kin ga rashin hakurinki da jiran lokacin Ubangiji. Dubi abin da kika ja mun kika ja kai.
Kan dai ka sake ka cikin wani abu ya sami takwarata. Me ya samu takwarata? Gaya me ya same ta?
Aisha ba ƴata bace. Sa'a ta zo da cikinta na gidan.
Wa ga maka?
Sa'a!
Wallahi Alhaji ƙarya ne. Wallahi shi da dai ban san komai akan wannan maganar. Kar ka yarda da su. Me ya zafi haka? Maganar ba ta kai.
Aisha ba ƴata bace. Ba jini na bace. Sa'adatu, ta sanda na nuna miki, da ƙaunar da na nuna miki, ashe ƙarya ne ba so na kike ba. Da wannan abin kike so ki saka mu. Ki je ki kwanta da wani. Ki rinƙa ɗan wani. Ki kawo shi gidana. Ki haihu don na raine shi. Kuma na so shi. Tankar kamar jini. Daga ƙarshen faɗin mutu. Ya ci gado. Dan Allah, mene miki? Mene miki? Kika saka mun da wani. Gado mene miki? Kafin ki mutu, ina son ki ga mene. Don ba zan ƙyale ki ba. Kashe ki zan yi.
Alhaji. Alhaji ka yi haƙuri, Alhaji ka yi haƙuri, Alhaji kar ka mutu. Alhaji na fi son ka fiye da komai a duniya dan Allah. Alhaji ka yafe mini.
Ban yafe muku ba. Da kake har uban yarinya. Idan har kun zalunce ni, Allah ya fita min da hakkina tun daga duniya.
Alhaji, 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 Alhaji.
Kin kashe mana. Kin kashe mana. Kin kashe mana. Na yi wani ya na shiga uku. Na gudu. Kin kashe mana. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi.